Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Ɓoyayyen Raihan. Wanda marubuciya Fatima Y Adam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda da wannan hankalinta ya kuma kwanciya, ta san ko akasi aka samu innarta ce a kusa da ita. Bayan suna Ramla ta wuce Agadez ita da Gwaggo da ta yi mata rakiya. Rayuwar Ramla a Agadez. Cikin taka tsantsan take rayuwarta a sirrance duk da cewa nan ɗin iyayenta ne kuma marufar asirinta. To amma ta yi yaƙinin cewa duk in ta sake suka sani tabbas maganar za ta iya yaɗuwa. Har ta yi yaɗon da za ta kai inda take tsoron zuwanta. Tun wankan sati ɗaya da ta bari Gwaggo ta wa baby ba ta kuma bari wani ya mata ba. Tunda suka dawo Agadez ta ce wa innarta ai Gwaggo ta koya mata wankan baby kuma likita ya ce lallai ta dinga yi mata da kanta saboda kiyaye wasu abubuwan wanda ko ita bai sanarwa ba. Da wannan ta samu take wa bebinta wanka ba tare da an ga rashin kunyarta ba. Duk da cewa daga ita sai innarta ne a gidan. Tunda suka dawo Agadez, Alhaji Muhammad Nur baya sati ɗaya sai ya zo ya ga sanyin idaniyarsa. Wata irin soyayya ce mai zafi yake yi wa Ramla tamkar soyayyar Raihan. Abin har mamaki yake ba shi da kuma saka shi shakkun da bai san dalilinsa ba. Duk lokacin da ya je ya ɗauki Raihan ya tsira mishi idanu yakan ce wa Ramla, gani nake yi ba a taɓa haifar kyakkyawa kamar Rahim ba. Wani lokacin idan na kalle shi sai na ga kamar mace saboda tsananin kyansa. A razane Ramla ta dube shi kafin cikin rawar baki ta ce, Abban Rahim, lallai ina tunanin ka fara zautuwa a kan son Raihan. Idan ba haka ba ta yaya Rahim zai na juya maka zuwa mace? Murmushi ya yi tare da cewa to ina ga dai hakan ne maganarki. Tun daga lokacin ta kuma ɗaukar aniyar ɓoye Raihan ɗinta, don ta tabbatar da cewa idan ba ta ɗauki mataki ba, wata rana Abbanta zai iya ganin abin da suke ɓoyewar. Wanda kuma hakan yana daidai ne da rasa 'yar tasu gaba ɗaya. A cikin tsananin taka tsantsan Ramla ta ci gaba da wanka har zuwa ranar da ta yi 40. Duk da cewa Alhaji Muhammad Nur ya damu da dawowarsu, amma hakan bai hana shi bari su zaga dangi ba. Sai da suka ƙara sati ɗaya sannan ya zo ya tattara iyalansa suka koma Yola. Zuciyarsa cike da farin ciki na zai kasance da Rahim ɗin shi a inuwa guda. Wannan shi ne tushen labarin, mu je zuwa. Da fargabar abin da zai iya faruwa Ramla ta koma Yola, sai dai ta yi kwanaki 2. Sai da ta yi kwanaki 2 sannan ta samu nutsuwa, ganin babu abin da ya faru. Kamar yadda take taka tsantsan a can Agadez haka nan ma take yi, har ma fiye da can ɗin. Kullum Gwaggo sai ta sa an ɗauko mata Rahim. Tun Ramla na fargabar hakan har ta haƙura ta maida hankalinta kan mijinta da al'amuran da suka shafi rayuwarsu. Kwanci tashi yanzu ga shi Rahim yana da shekara 2 har da watanni 8. Tuni Ramla wadda yaran gidan suke kira da Anty Amarya ta yaye shi daga shan mama. Su Mama Murja tuni suka ɗauke hankalinsu daga kan lamuran Anty Amarya. Duk da cewa suna sane da irin mugun son da Alhaji Muhammad Nur yake wa tilan ɗanta da ya fito daga tsatson Ramla, Anty Amarya. Sai dai yanzu ba wannan ne a gabansu ba. Abin da ke gabansu kawai shi ne yadda za a yi dukiyar Raihan ta dawo ta 'ya'yansu da su kansu. Bayan shekara 2 da haihuwar Rahim, a yanzu fa komai nema yake ya kunce wa Anty Amarya. Saboda yanzu saura shekara 3 abin da take sa wa Raihan ya daina amfani, saboda girma da zai fara zuwan mata. Take ta fara neman hanyar ci gaba da ɓoyon Raihan ɗinta har zuwa lokacin da ta tabbatar da cewa babu wani mai neman rayuwar 'yarta. Babu ɓata lokaci ta nemi Dr. Sabo, ya jima yana nazari kafin ya ɗan numfasa. Kana ya ce, Amarya, wannan ba wani abin tada hankali ba ne. Kawai da zarar Raihan ta cika shekara 10 za a canza mata kayan da take sawa ya kasance duk kayan da za ta saka su kasance masu girma da ɓoye halitta. Saboda na tabbatar da cewa nan da shekara 10 alamun girma za su iya bayyana a jikinta. Idan muka yi amfani da wannan kayan, hakan zai taimaka mana wajen ɓoye halittarta.
Idan kuma kan lokacin Allah ya ba mu nasarar gane maƙiyanta shi kenan, kin ga mun samu sauƙi. Fatanmu dai Allah ya kai mu da ranmu da lafiyarmu. Ajiyar zuciya Anty Amarya ta sauke tare da cewa shi kenan Dr. Sabo, na gode sosai da gudunmawarka a gare mu. Kuma insha Allahu zan kiyaye duk abin da ka zana min. Fatan dai Allah ya sa mu ga girman da rai da lafiya. Daga nan suka yi sallama ta tuƙo motar suka dawo gida. Shekarar Rahim 4 aka saka shi a makaranta mai shegen tsada ta 'ya'yan manya. Sai kuma su Mama Murja da suka fara shiga tashin hankali akan yadda komai na Rahim ya sha bamban da na nasu yaran. A ganin su fa amma, don hatta da Hajiya Gwaggo ƙaunar da take wa Rahim ta musamman ce. Duk da cewa tana jin haushin yadda Anty Amarya take nuna mata rashin yadda akan Rahim ɗin. Tunda ba ta barinsa ko da wasa ya kwana a ɓangaren Hajiya Gwaggo. Ba ta san dalilin Anty Amarya da yin wannan taka tsantsan ɗin da Rahim ba. Ko wasa ba ta barinsa ya cikin 'yan uwansa yara, ko da yaushe yana kusa da ita a takure. A haka ya fara zuwa makaranta, to makarantar ma ta ce ita ce za ta dinga kai shi tana ɗauko shi. Sam Alhaji Nur bai damu da hakan ba, sai ma mota da ya siya musamman don kai Rahim ɗin makaranta. Hakan ba ƙaramin farin ciki ya saka Anty Amarya ba, sai dai kuma hakan tamkar ƙara wa su Momi Hanne da yaransu ƙiyayyar Rahim ta yi. Don su Momi sun daɗe da koya wa 'ya'yansu ƙiyayyar Anty Amarya da tilan yaronta. Irin yadda Anty Amarya take takura Rahim abin har ya so ya yi yawa, saboda ba shi da dama ya sake cikin yara 'yan uwansa. Sai kuma wani babban al'amari da yake son ɗaga mata hankali. Wato yadda Rahim ba shi da aiki sai wasa da mata. Da duk wani abu da ya danganci mace. Ta sha ƙwace ribon a hannunsa wanda take rasa a ina yake samu, saboda ta hana shi wasa da yaran unguwa da na ajinsu. Abin da bata sani ba shine Rahim yana da wata ƙawa 'yar ajinsu kuma maƙotansu. Duk lokacin da ya ga abin da ya burge shi nata, kai tsaye yake cewa ta bashi. Shaƙuwar da suka yi da Ilham mai yawa ce kuma kullum gaba gaba take yi. Yadda Baffa da Abba Yahaya suke ƙaunar Rahim abin har mamaki yake ba wa mutanen gida. Haka ta ɓangaren Inna Maimuna wadda suke ɗinke ita da Anty Amarya tamkar wasu yaya da ƙanwa. Don duk yadda Anty Amarya ta kai ga ɓoyon Raihan ba ta iya yi wa Inna Maimuna shamaki da ita. Kwanci tashi ga shi yau saboda tsananin ƙoƙari irin na Rahim har an yi masa tsallake an kai shi primary 1 daga pre-nursery. A kuma shekarar ne ya cika shekara 5. Wani irin sihirtaccen kyau ne da Rahim mai sanyi wanda saboda yawan tanka musun shi da ake sa abbansa sa manyan malamai su dinga yi masa addu'a da karatun Alƙur'ani. Haka Hajiya Gwaggo ta shiga ba shi rubututtuka da tofi na kariya da tsari. Anty Amarya dama bata tsaya ba, ita ma tsaye take kan tarbiyyar 'yarta da kuma yawan addu'o'i wanda take mata da wanda take koya mata. A cikin Islamiyyar da Rahim yake zuwa ma duk yawanci ƙawayensa mata ne. To amma saboda yana tsoron faɗan antin shi, sam baya bari ta sani. Hajiya Gwaggo ta so sanar da Abbi irin takurar da Anty Rahim ke yi masa saboda shi bai san komai ba, tunda ba yawan zama yake yi a ƙasar ba. Wani lokacin ma saboda Rahim ɗin yake takura kansa ya yanke wasu abubuwan, ya dawo ya ɗan yi kwana 2 ya koma. Sai kuma ta bari saboda ba ta san manufar Ramla akan hakan ba. A yanzu gaba ɗaya yaran tun daga kan Affan da Bashir har zuwa kan Jamilu, Abbansu ya tura su karatu. Don haka yanzu babu kowa a gidan sai Rahim. Ganin haka ya sa Hajiya Gwaggo ɗauko jikar ƙanwarta mai suna Jiddo saboda ta dinga jin motsin yara a gidan tunda Rahim ya zama ɗan kurkuku. Sam ɗauko yarinyar nan bai wa Anty Amarya daɗi ba saboda kusan sa'ar Rahim ce. Dole za su dinga wasa tare wanda ita kuma haka ne ba ta so. Wannan dalilin ya sa ta gwammace Rahim ya koma makaranta da yini. Don haka ta cire shi daga Islamiyyar da yake zuwa ya koma yini a makaranta. Hakan sai ya yi wa Rahim daɗi saboda ƙawarsa Ilham ma ta yini take yi. Sharuɗɗa kuwa malaman makaranta sun sha shi, sai dai kawai sun ji ta ne don babu yanda za a yi su hana yaro walwala cikin 'yan uwansa yara. Tunda antinsu ta fahimci irin rayuwar da Rahim yake yi a gida kenan. Shi kenan ta ba shi damar yawatawa a makaranta, hakan ya mishi daɗi kuwa. Har sai ya zamana ya fi son zaman makaranta a kan na gida.
Kasancewar yana da matuƙar ƙoƙari kamar wani aljan, sai hakan ya daɗa jawo masa farin jini wajen malamai, har ma da ɗaliban da suka girme masa. A hankali aka dinga yi masa tsallaken aji saboda basirarsa ta girmi ajinsa. Shekara 10 daidai wanda ya yi daidai da fara zuwan shi makarantar gaba da firamare. A lokacin ne Abin shi ya haɗa masa ƙwarya-ƙwaryar walima ta cika shekaru 10 da kuma murnar kammala primary school. A lokacin ne hankalin Anty Amarya ya kuma ɗagawa saboda yadda ta ga duk taron ƙawayen Rahim mata ne. Mazan ba su da wani yawa. Hankalinta ya matuƙar tashi saboda gani take yi kamar yin mu'amalarsa da mata ita zai sa ya tona asirin da take ta ɓoyewa saboda shi. Tana matuƙar son Raihan, ba ta jin akwai wani abu da take wa son da take wa Raihan. Shi ya sa take matuƙar tsoron rasa ta. Har hakan yana neman taɓa mata ƙwaƙwalwa saboda matsawa kanta da tunani. Yanzun kam ta fara tunanin ko dai boarding school za ta maida Raihan ɗin. To amma da ta yi shawara da Dr. Sabo sai ya nuna mata cewa ta bari zuwa lokacin da za ta gama junior su ga abin da Allah zai yi. Idan har lokacin ba su gane komai ba, kawai sai su kai ta boarding school ɗin. Da wannan ta samu ta haƙura, sai dai kuma ta ƙara ƙaimi da tsaurara matakan tsaronta a kan Raihan ɗin. A hankali Rahim wato Raihan ya fara fuskantar wasu abubuwa a tare da shi. Dole fa Rahim a matsayin shi na mace kuma musulmi wanda yake zuwa makarantar Islamiyya yana sanin addini, ya san meye jinsi. Haka dole ne idan yana wayo yana shiga cikin mutane ya san komai dangane da bambancin jinsin mace da namiji. Wannan dalilin ne ya sa take ƙoƙarin nesanta shi da mutane, ba iya mata ba har ma mazan. Abu ɗaya ta manta cewa Rahim yana zuwa Islamiyya kuma haziƙi ne shi ɗin wajen karatu da mai da hankali akan duk wani abu mai muhimmanci. Mamaki ne ya fara shiga ƙwaƙwalwarsa, sai kuma tunaninsa ya fara kai kawo. Ya za a yi yana matsayin namiji halittun jikinsa su dinga kamanceceniya da na mata? Wayo da ilimin addini da ya ratsa shi ne ya sa shi fara wannan tunanin. Da fari so ya tambayi Inna Maimuna, sai kuma ya fasa sakamakon tuna huɗubar anti. Huɗubar anti da ko da yaushe take gaya mishi duk abin da ya same shi ko ya ƙulle masa kai, kar ya sake ya tunkari kowa sai ita. Sam anti bata ba shi damar faɗa wa wani damuwar shi ba bayan ita. Wannan ne ya sa ya fasa tunkarar Innar Bashir da maganar. Wata ranar Litinin Anty Amarya ta shiga makarantar su Rahim don ɗauko shi. Tana zuwa ta tarar da shi a tsakiyar ƙawayen shi su Ilham. Yana ganin antin nashi duk sai ya ruɗe. Ya san za ta yi masa faɗa sosai tunda ta hana shi shiga cikin mutane irin haka. Cikin sanyin jiki ya ƙaraso bakin motar ya buɗe ya shiga. Yana yin ƙasa da kansa saboda mugun kallon da ya ga antin na auna masa. Ƙwafa ta yi bayan ya shigo ya rufe motar, da gudu ta ja motar ranta a matuƙar ɓace. Suna zuwa gida ko kallon shi bata yi ba ta wucewarta bedroom ɗinta. Idanunsa ne suka kawo ruwa. Yana jin rashin daɗin ƙin jin maganar antin da yake. Sai dai kuma baya jin zai iya ci gaba da takurawa kansa ta hanyar hana rayuwarsa sakewa a cikin mutane akan dalilin da bai san shi ba. Ɗakinsa ya nufa ya cire kayansa, kana ya shiga bathroom don kimtsa jikinsa. Tsayawa ya yi jikin madubin da ya yi wa bangon ƙawanya. Yana mai kallon kanshi. To me yasa ni na kasance a haka? Taɓa gashin kansa ya yi wanda kullum ake cikin aske shi. Don yau bai fi kwana 5 da ya masa askin ba, amma ga shi har ya fara fitowa. Me yasa komai nashi yake kama da na mata? Ya kuma yi wa kanshi tambayar da bai san amsarta ba. Da sanyin jiki ya yi wanka tare da ɗaura alwalar magriba. Yana fitowa ya yi saurin kimtsawa cikin kayan sanyin shi na koyaushe masu ɗan kauri da ɓoye halitta. Fita ya yi kai tsaye ya nufi dining room, da sauri Saude mai aiki ta zo ta fara zuba mishi abincin. Abincin yake ci amma gaba ɗaya hankalin shi na kan ƙofar bedroom ɗin antin shi. Haka dai cikin sanyin jiki ya gama cin abincin. Daidai lokacin da aka kira sallar magriba, hakan ya sa shi miƙewa tare da ƙarasawa dining sink. Ya kuskure bakin shi kana ya nufi ɗaki don sauke farali. Dan babu zancen zuwa masallaci a gurinsa tunda antin ba ta bari. Da dai abin shi na nan ne ya san dole za su tafi tare. Yana idarwa ya yi azkar ɗinsa na maraice tare da karanta wasu ayoyi daga cikin Suratul Mu'minin. Daga nan ya tashi ya ɗauko jakar shi ta makaranta. Zama ya dirshan cikin farin cikin da ya kasa ɓoyuwa a kan kyakkyawar fuskarsa.
Rifam ya fara ɗaukowa, daga nan sai sarƙa da zobe, awarwaro, kai duk wasu abu na sha'awa na adon mata haka ya cika gabansa da su. Ya fara wasansa cikin nishaɗi da walwala. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da ya zaburar da shi kenan, ya kuma yanke masa nishaɗin da ya tsunduma a sanadin wasan da yake da abin da suke matuƙar burge shi a rayuwa. Da sauri ya miƙe, jikin shi babu inda baya rawa saboda tsoron ganin yanayin antin nashi wadda ke ta faman rabka salati da inna lillahi kamar wadda ta ga wani mugun abin tsoro. Wani irin kallon tashin hankali take bin Rahim da shi kamar za ta haɗiye shi ɗanye. Gadon shi ya haye tare da ƙudundune kanshi cikin tattausan zanin gadon. Yana mai rufe idanun shi da kunnuwan shi don gujewa tsawar antin shi da kuma hargitsewar fuskarta. Sai dai abin da Rahim bai sani ba shine yau ran maman shi ya ɓaci fiye da kullum. Zuciyarta ta shiga fargaba fiye da na kullum. Don haka hukuncin da take jin za ta yi masa ya zarta na tsawa da muzurai. Don a ganinta ya raina hukuncin tsawar, shi ya sa kullum yake ƙirƙirar sabuwar fitinar da za ta iya yin sanadiyyar ƙarar da guntun farin cikinta. Da wani irin ɓacin rai ta ƙarasa bakin gadon ba tare da tunanin komai ba, ta janyo shi daga cikin bargon tare da ɗauke shi da wani irin mahaukacin mari wanda ya ji saukarsa babu zato. Ya kuma yi masa shigar da har sai da jinsa da ganinsa suka ɗauke. Ba tare da ta kula da halin da yake ciki ba, ta shiga bambami da masifar baya jin maganarta. A hankali kunnen shi ya dawo daidai, sai dai kuma idanun sun ƙi dawowa daidai. Sosai yake ganin duhu saboda jinin da ya taru a gefen idanun nasa. Kuka ya saka mai ƙarfi yana kiran abban shi. Cikin siririyar muryar da ake yawan kira masa ita da muryar mata. Ya ce, "Anty, idanuna ba na ganin komai, zafi suke min a ciki. A ciki kika buge ni." Cak ta dakata daga niyyar kwashe tarkacen kayan wasan nasa. Ɗagowa ta yi zuciyarta na wani irin bugu. Kafin ta watsar da kayan da ta fara ɗiba, ta nufo gun tilon 'yar da take jin za ta iya ba da rayuwarta don fansar rayuwarta. Za kuma ta iya mutuwa a duk lokacin da aka ce yau babu Raihan ɗin a duniya. Wanda hakan ne ya sa take yin duk wani abu domin tsira da rayuwar tilon 'yar tata. Kama shi ta cikin tashin hankali tana kiran sunansa, "Rahim, buɗe idanun mu gani, me ya same ka a idon?" Ta tambaye shi cikin son ƙwarara kanta. "Anty, ba na gani, idona ya rufe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ta shiga maimaitawa tare da sukutar shi suka yi waje tana mai kiran Sale driver domin ba ta jin za ta iya tuƙi a cikin wannan yanayin na tashin hankalin da take ciki. Suna tafiya tana kiran Dr. Sabo, da ƙyar ta samu kiran ya shiga. Yana ɗagawa ta sanar da shi cewa ga su nan ita da Rahim, ya yi ƙoƙarin shirya musu ganin likitan ido. Amsa mata ya yi ba tare da ya tambaye ta dalili ba, tunda dai ya san nan ɗin za su. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.